Ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 komai yana da farko. Walida, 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 zo walida, walida.
Dan na haka. Wannan yarinya ya iska matsiyaciyan yarinyar ne nan ki wai na sa ta aiki sai ta kama hanya ta gudu ta je makaranta ta bar min aiki na. Da na zo kuma ina magana, wannan ubankun da yake shi shanyayye ne, an riga da an shanye shi, sai yana ɗaure mata gindi.
Amma fa baba yana bani mamaki. To shikenan, bara na shiga ciki.
Haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, walida, walida.
Wannan na gidan uwarki. Ina ce ummi ni da kika raina ni ko? Biki mai da ni a bakin komai ba ko? Wanda ina daidai da zamanin ki fa. In sa ki aiki ki tashi ki gudu, to wallahi kin yi kaɗan. Shi yasa tsintaccen mage ai ba ta mage. Duk abin da kika yi kin yi shi a daidai. To wallahi ina daidai da ke, wallahi ƙarya kike da ma na ce. Ba ma na ce. Na yi magani ina daidai da ke ummi. Wallahi yawwa ƙara mata ke fa. Ke ta yawwa. Kaina na cikin gidan nan ko walida, walida ina daidai da zamanin yawwa. Ba ta haka, ba ta haka.
Ai dai tun da kika ce kin raina inna, wallahi kin shiga uku a cikin gidan nan kuwa. Tun da kika ce kin raina inna, wallahi kin shiga uku a cikin gidan nan kuwa. Kin dinga ganin masifa da bala'i.
Kin mun daidai. Duk lokacin da ta sake yin wani rashin kunya, ki mun maganin ta. Ina ce ubanki ya daure miki baya ko kika ki wani rashin kunya. Ga aikin can kuma yana zaman jiran ki, sai kin je kin ƙara mara kunyan yarinya. Ina ce ubanki ne ke ɗau goya miki baya ko? To duk zan yi maganin ku in gaya yi.
Ki kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 komai yana da farko, kuma yana da ƙarshe. Walida, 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 zo walida, walida. Walida.
Oh, dama ku ne ku zo neman walida.
Yanzu Ummi Buba, saboda mun zo gurin walida, shine kike gaya mana irin waɗannan maganganu?
Ni wallahi amma mamaki yake bana wallahi. Dan mu duk abin da ake faɗa kan tana gaskiya ne.
Da ba ku yarda ba? Ai gashi nan kun gano tun da kun zo munafunci.
Ke dakata dalla. Fitsararriya mara kunya. Mu ba malamanki ba ne, amma kike gaya irin waɗannan maganganu?
Ko rashin kunya? Baro shi a gida ku ne da tun ɗan kwali.
To ki haƙuri ki bar ƙwalla.
Na fito.
Ki dai kawai ka.
Ai albarka. Za ki tafi kenan? To a dawo lafiya.
Amin.
Allah ya bada sa'a. Amma ina gaya miki, wa'incan mutane idan kika fita suka miki wani magana, kar ki saurara wa kowa.
Haba inna, kika ce baki san ni ba, babu wanda zan raga.
Kar ki raga musu. Kina daidai da kowa. To Allah ya kiyaye ki dawo min lafiya 'yar albarka.
Kuma yana da ƙarshe. Walida, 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 zo walida.
Allah. Ina za ki je ke kuma kike wani zumuɗi ke wani sussun da kai munafuka?
Inna, dan Allah ina neman alfarma. Dan Allah duk abin da zaki min zan ɗauka, amma kina bari na ina zuwa makaranta don Allah.
To, walida, umarni kike ban ko shawara? To, da haƙurin ya mutu sadakan nawa kika bashi? To walida, ba inda za ki je a cikin gidan nan. Makaranta ne na soke miki shi, ba za ki je ba. In kuma kina da ikon zuwa ki je mu gani.
Ke walida, je ki tafi makaranta.
Na gode.
Oh, tafiya kace ka yi?
Ke, ba rantse da Allah ki kiyaye ni fa.
Zahiri za ta dawo ta same ni. Ni ne a cikin gidan ai ba wata ba.
Mala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa.
Wannan wani irin abu ne? Na shiga ciki na duba, na duba, na duba ban ga abinci na ba. Kuma na ji biki ce mun ga abinci na ba.
Babu, wanda ka kawo kuma ya ƙare. Don ba iya ciyar da gardin wofi ba tana ƴar cikin shege.
Oh, yanzu tsakanina ni da ke kenan. Babu taimakon juna kuma babu rufawa juna tsakanin ni da ke asiri kenan. Yanzu tsakanin ni da ke babu taimako, babu kuma rufawa juna asiri a matsayina na mijinki.
Taimako ai babu, rufin asiri kuma na gama maka shi. Tunda har ka ɗauko mai kyau da mara kyau ka haɗa guri ɗaya. Kuma ka zalunce ni, wallahi ka zalunci ‘yarka Ummi.
Ni kika cewa na zalunce ki? Ki fatina, ki kuma sani cewa ni fa mijinki ne halak malak.
Ko maza ai naku namu ne, namu kuma ai ka san namu ne.
Na rantse da Allah, ki dinga fa sanin kalaman da zaki dinga faɗa mu. In ba ka ba zan ci miki mutunci wallahi.
Dama kai namiji ne.
Amma dai kin sani dai ko? Kin san cewa ni ba taimaka miki ne na kaki cikin gidan nan ko?
Walida, walida, walida.
Za wannan wulaƙanci da cin mutuncin a cikin gidana?
Komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla.
To uwata, zan miki bayani cikin girmamawa amma sai na ji duka.
Ki yi haƙuri, gani nake ke ‘yar uwata ce shi yasa na tambaye ki. Kuma ni wasa nake miki.
Oh, ni yanzu har na zama abokiyar wasan ki saboda kin ga ina rabuwa da ke ko?
To in ban yi wasa da ke ba da wa zan yi? Daga ni fa sai ke ne a gidan nan.
To bari in gaya miki ki ji. Daga yau kar ki ƙara ganin ina abu ki tambaye ni.
To, Allah ya ba ki. Ummi, yanzu ki har kina da zairar da zaki mare ni a gidan nan?
An mare ki ɗin ko za ki rama ne?
Walida, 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 walida. To mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 walida. Komai yana da farko, kuma yana da ƙarshe.
Ai idan tsoho bai ji kunyar hawa Jaki ba zai ji kunyar tashi ba. Ko da ka bar shi tun da ya mutu.
Abokina, haƙuri kawai shine mafita. Haƙuri kawai zan yi.
Babu damuwa.
Walida, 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 walida. To mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa, abin da ya zo ki bar damuwa. Walida, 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 walida. Komai yana da farko, kuma yana da ƙarshe.
Ummi. Dan Allah wai me yasa duk abubuwan da suke gida kike sha'awar ki riƙa fiddo su waje?
To kina nufin inna zalunta ki take kenan?
A'a, ni ban ce ana zalunta ta ba, amma dai kamar bai dace ba ne yin hakan.
To kina zagin innan mu kenan?
Ni ban isa in zagi inna ba, mahaifiyanki ai mahaifiyata ce.
To mu je gida.
Walida, walida, walida.
Karima.
Na'am malam.
Karimiya.
Na'am malam.
Karima ta Allah miki albarka.
Amin amin.
Allah miki albarka.
Amin dai.
Allah ya ji kan hajiya mai zogale.
Amin.
Ita ta bani ke. Karima, na roƙe ki dan girman Allah. Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dan daraja hajiya mai zogale wacce ta tsuguna ta haife ki. Amana ce zan ɗauko ki taya ni riƙewa.
To, ta me fa malam?
‘Yar gidan ɗan uwana Badamasi na Naija.
To, Zulai kenan.
Zulailaya. Zulailaya an mata. To Zulai zaman birni mun yi shawara da ubanta ya kama ta.
To.
Dan yarinya shekarun girmanta ya zo. Ke kin ga Zulai? Zulai ta zama lantsuma babbar gwanda. Zulai kin ga yanda ta gawurta. Na bata tana jaririya, ashe shekara 15 ba wasa ba ce?
A ai za ka ga nan da nan.
Ai Zulai ta zama lantsuma babbar gwanda.
Baka ji an ce bisa ruwa magirmi ba?
Zulai ta nana, na ce Zulai ce, ya ce Badamasi ya ce wallahi ita ce ‘yarka ce, na ce inna lillahi wa inna ilaihi, na ce amma ka batta ba miji, ya ce to ina mazan suke a nan?
Gaskiya.
Ya ce to za ta zo. Na ce Karima yaya Adama ita ce za ta iya yin wannan. ‘Yar gidan mai zogale.
Gaskiya ne.
Ina kuka je alheri, ina za ku alheri. Ni da shi Badamasi na gaya masa.
Haka ne.
Yarinyar nan in ta zo wajen Karima, to fa za ta samu gogewa ta yadda za ta zauna da miji lafiya.
Gaskiya Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Insha Allah.
Yawwa.
Kuma ka gan Allah ya sa ta zo ta yan garin nan dai ba mu da nauyin abin nan.
Gaskiya ne.
Nan za su ce suna son ta. Daga wani ya aure ta.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
In ta sa a bata aure dan gidan mai gari tunda har yanzu ba a bar aure ba.
Ai kuwa yana ganin ta sai ya ce yana so.
Ka gani shikenan gona abubuwan mu a sama.
Tun gan da Karima yarinyar nan ta nuna. La ilaha illa da aka kamun ita gabana ca ne ba ita bace. Na ce kabar wannan ɗan itacen a jikin bishiya sai ya tsinko ya faɗo.
A'a, ba zai
Na ce to maza a kawo shi wajen Karima. Ehe.
A kawo ta a samu a shigar da ita.
To na gode.
Ba komai.
Na gode, na gode.
Yawwa.
Allah miki albarka.
Amin.
Allah miki albarka Karime.
Amin.
Ai ko mutuwa ne na yafe miki.
A to me na maka ba?
A to.
Ni ce zan yafe maka dai. Ai ni ce zan yafe maka, ka manta yadda kaman a baya ko sai an yi tashi.
Ai an fasa yin auren ba yanzu ne tuntuɓa harshe ba. Ai na fasa. Da kika yi tawaye ai na fasa.
Kuma yana da ƙarshe. Walida, walida, walida.
Ya albarka kuna ta huta a gida.
Sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula.
Ke yanzu wannan abin da kike aikata adalci kenan? Ita wannan yarinyar tana kwance, ita kuma wannan kina ta sa ta tana bauta.
Walida, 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 walida.
Ya yi kyau. Kin gama raina ne.
Walida, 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 walida. To mu sani komai akwai Allah, to ki haƙuri ki bar ƙwalla, ki dai kawai kamala haula, ki sa lura cikin rayuwa.
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya, mun ce babu shi babu ita, kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba ka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai idan ina numfashi wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in karta da ya aure ta. Wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawaf ba. Wallahi ina son shi. Wallahi sai dai ta abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawaf.
Wallahi ba ta isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ta dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu, har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikin. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafin rai, ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita, amma ba da wannan yanayin da kuka ba.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce ka sanar da ni komai.
Duk abin da ya samu matar da zan aura, to wallahi tallahi sai ne masa abin da zato bai taɓa zata ba.
Shi kuma hauka yi, kuma mu ma da mu ya mu fi shi hauka. Haukan namu mu ne za su bi.
Inda duk mutum ya ga ‘yarka, to ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba, tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, dan Allah kake da Aslamiya!
Inda kake.
Son zuciya ne, saboda iyaye sun hana ka ‘yarka sai ka kama ka kashe ta.
Abu cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta dan Allah ku shiga da
Munafiki kashe ta. Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka ja wa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi ban shirya zuwa lahira.
A shekarar 2025 da muke ƙoƙarin bankwana da ita, a nan ne suka ce tabbas tare za a yi tafiya da su domin sauke muku kaɓakin arziki na ƙawataccen shiri mai ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi.
Anya wannan Matan mutum ce kuwa? Matarsa fa ciki ne da ta sani ko haihuwa dai. Ni fa uban maza ne.
Insha Allah burinka zai cika, kaka damu.
Kamfanin Gadon Kaya Films Corporation suka shirya tsab domin kawo muku wannan ƙata shirin mai suna Walida.
Uwarta ba mutuwa ta yi ba, ba kuma sako ta sakinta aka yi ba, a can wajen yawon dadiransa da mai gidana da uwarta can aka je aka samu ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shiri ne da ya zo da wani irin rikici, rikitarwa, tashin hankali da kuma ban al'ajabi da tausayi. Ta shirya tsab domin ko ta ita take jallin zamunta. Walida.
Ke ma dan uwarki mara mutunci mara hankali.
Har kai kana da wani bayani za ka mun yanzu in fahimta?
Amma kuma ban zaci haka daga gare ki.
Ni ban isa in zagi inna ba.
Mashiryin shirin Ibrahim C. Boy, ɗaukan nauyin shirin Abba Hassan Babura, ba da umarnin shirin Shamsu Finisha. Walida. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Gadama TV, a nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku.